Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ahmad ya ƙwace kayan da Amna ta ba Siyama, ya kuma kora ta daga gidan. Yau kuma Amna gargaɗi akan kar ta ƙara ɗaukan kayan da Momi ta siyo mata ta ba wa wata ƙawarta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Amna cikin fushi ta dawo falo ta zauna kan kujera mai kallon wacce Ahmad ke zaune. Sai hararar shi take yi. Ta ce, abin da kake mun san bana jin daɗi. Ƙawayena da 'yan uwana gaskiya gaskiya bana son abin da kake musu. Bana wulaƙanta naka, ni ma kar ka wulaƙanta min nawa. Ni ba kan wannan ba zan yarda ba. Ni ma ƙwayar nan na iya ta, aikin 'yan giya na iya shi ni ma. Haka kawai in banda kaddara ma da na ɗora a kaina, ga maza can suna ƙaunata, ga masu kuɗi nan, ga masu addini nan wanda za su kula da ni, amma na ƙi yarda da su. Ban ga laifinka ba, laifina ne. Nan nan Affan ya dawo daga Malaysia, ya dawo da kuɗi da mota, yana roƙata na ƙi yarda. Nan su Dini ɗan gidan ɗan majalisar jiha, sakaci na ya saka ƙawata ta ƙwace mini shi. Ina ji ina gani, ga busasshe na shi ma Kamal na ci mishi mutunci a banza ya gudu. Dama an ce kamata dini to dan. Yanda na ce masa busasshe, gashi nan tun ba a yi nisa ba gashi ka rama mishi. Ni babana mahaifi ka ce wa busasshe. Tun a duniya gashi ina gani. Allah na tuba, amma gaskiya ina cin ubana a ƙasar nan. Ina karɓa a jikina wallahi. Ta ko ina duniya ta mun ɗaurin alawa, ko ina ba sauƙi. An yi min kiki kaka, na shiga tsaka mai wuya. Baki gama shiga masifa ba, yanzu kika fara tunda kika yarda kika aure ni, cewar Ahmad. Amna tana huci ta ce, ina ma mu mata aka ba wa damar saki ko kishiya. Wallahi da tun na maka saki 135 ko na auro maka kishiyoyi har uku. Kishiya ta farko Mashakur, babban abokinka, zan kashe maƙudan kuɗaɗe na auro shi saboda na huce takaici na. Na biyu na nemo tsohon saurayi na Affan. Na uku na yi maneji da Mubarak Tawaga. Kai kuma kai ne uwar gida. Ai wallahi da ka ga wulakanci. Duk ranar kwanan ka ba abin da zan tsinana maka. Sai dai kai ta kallo na. Amma a sauran kwanakin na sa Affan, kullum asubar bari zaka ga mun fito makale da juna. Muna dariya mu shigewar mu wanka. Dariya ce ta kama Ahmad ya ce, ai ke da kikiya ce, shi yasa kike wannan tunanin. Namiji ɗaya ma wallahi ya fi ƙarfin ki in dai ya amsa sunan shi namiji. Balle kuma har maza huɗu. Dariya Amna ce ta ce, a ina ka amsa sunanka namiji? Kai da Allah can, kai da duk ƙwayoyi da giya sun gama kashe ka, kai da tsoron ma mace kake yi. Ahmad ya ce, ai na ji tsoro ai halak ne. Ba na son su ne shi yasa kwata-kwata mata ba sa burge ni. Menene wani abun burgewa a jikin mace? Ke ni da Allah bani da wannan harkar, shashanci ne kawai. Dariya Amna take yi ta ce, na faɗa maka ƙwayoyi sun kashe ka. Ka daina sha wallahi, ka samu a kanka lafiya. Wannan abubuwan da kake yi ba mai ɗaurewa ba ne. Amma ai mata su ne jin daɗin duniya, ko ka kana nan sai kallo. Wallahi na gaya maka, duk ran da na gaji da zaman nan, dole ne ka koyi soyayya, dole ne ka zo ka nuna mini ƙauna. Fuska ya ɓata ya ce, ko da wasa kika zo da wannan zancen wallahi duka zaki sha, tunda ke baki da kunya. Ni ina da kunya, ni Fulani ne ni. Amna yau tana mamaki ashe yana magana haka, ta ce, kai ne ma mai kunyar lalle. Shi yasa na ce wa Momi ta bari na samu yarinya karama yar sakandare wacce bata san komai ba, mai hankali da kunya. Amma Momi ta ki yarda, ta ɗauko min mai digiri wacce ta gama idan ta ya gama buɗewa a waje, ta fitsare kafafuwanta. Amna ta ce, kamar ka sani, ai idan muka kai shekara 22 to kar muke ganin kowa wallahi. Ahmad ya shiru bai sake magana ba har ta gama surutunta ta koma kallon Indian film. Yana ta kallon soyayya ya taɓe baki ya ce, ba ni remote ɗin nan. Miƙa mishi ta ya canja channel ya kai wrestling, ya ce, ga inda ake abin arziki ba love ba. Ƙasa ta lalace, komai love, gidan rediyo love, yan film love, marubuta love, matasa ma, kai har tsofaffi ma. Tsoho ya tsufa, maimakon ya bari a ci gaba da dama mishi kunu yana sha har ya koma lahira. A'a, sai ka ji ya ƙaro aure, sai kuma a ji matar shi ta haihu. Wannan lamari wallahi ni duk haushi yake bani. Amna ta kyalkyale da dariya har da riƙe ciki. Ya gwada yanda Saboda yanda yake magana har gwada yake yi da bakinsa da kuma yanda yake yi da fuskarsa. Shi yasa abin ya bata dariya take ta ƙyalƙyala dariyarta. Shi bai ga wani abin dariya ba yanda ta dage tana dariya. Ita dariyar take yanda ya ce wai har tsofaffi sun tsufa amma ba su daina shan kayan mata ba. Ta ce a ina ka ga tsohuwar da take aiki a siyo mata abu? Baki ya turo gaba yana girgiza kai, ƙwaya ta motsa, ya ce maman Gibson ce take aiken wani ɗan yaro Islamic chemist wai a siyo mata zuma. Amna dariya ta ce to lokacin sallar azahar yayi, kaji ana ta kira, ba yanzu zan yi ba sai ta nuna. Za ta sake magana ya daka mata tsawa. Kar ki dame ni idan kin ga na yi magana da ke. Ina cikin yanayin jin daɗi ne, daɗi ya warke. Kar ki kawo min raini, ba ɗan arziki ba ne ni, yawwa. Ki je ki yi sallar ki, ba ruwanki da ni. Ko ke nake yi wa sallar? An faɗa miki zan yi abu ne don wani ɗan adam? Amna ta ce a'a, ya ce to ki daina shiga hurumi na, bana shiga harkar ki. Ko kin ga ina shiga rayuwarki? Ina ruwana da rayuwarki, ina ruwanki da harkata? Ta ce babu, ya ce to san inda dare ya miki ko na zubar miki da haƙora. Sumi sumi Amna ta wuce ta je ta yi sallah. Ko da ta fito sai gani ta har ya dafa indomi da kwai, ga kofi ya haɗa yana sha abinci. Yana gama ya ficewarsa. Kicin ta shiga ita ma. Wasa-wasa har Amna ta kwashe wata 3 a gidan Ahmad, kullum a haka suke ba wani canji. Halinsa ya ishe ta, ta gama gajiya da zaman gidan gaba ɗaya. Yadda ta san shi tun farko bai canja ba. Ga kuma Siyama da ta nace wa gidanta kullum kullum, shi kuma yana ci musu mutunci, wanda hakan san bai wa Amna daɗi ba. A gabanta ana ci wa ƙawarta mutunci. Saboda bata san ƙudurin Siyama ba. Siyama tuni ta sallami Faisal, ta sa an mayar masa kuɗin auren da ya kawo. Faisal ya shiga damuwa amma ba yanda ya iya. Haka ya haƙura bayan ya sha fama da zuciyar shi. Siyama kuwa bata faɗa wa Amna ta kori saurayinta ba saboda kar ta gano ta. Gashi kullum ƙara son Ahmad take yi kamar hauka. Ɓangaren su mama kuwa tuni kusa da gidansu ta buɗe katon shago tana sayar da inner wears da kayan mata kuma da na maza masu kyau take saya. Idan an yi oda daga ƙasashen waje. Ta gyara ciki, komai gilas da gilas ne. Ɗan ƙaramin shago. Baba ne ya cika mata kuɗi ta buɗe, sannan a ƙofar shagon da ya gefe kayan ƙamshi take siyarwa, citta, barkono, kanumfari da masoro da dai duk sauran kaya irin na haɗin yaji. Tana zama a shagon da kanta, sannan ta sa wani yaro a ciki ɗan maƙotansu da ta ga yana da ɗan hankali tana biyan shi ɗan abin da ba a rasa ba. Zura ba ta san duk abin da ke faruwa ba saboda ita ba ta bayan su baba. Duk abin da suke yi ba ta jin daɗi, tana kuma ƙoƙarin yi musu nasiha. Ganin haka sai suka daina faɗa mata komai. Gidan Amna kuwa ba ta zuwa sosai saboda halin Ahmad da ta ga baya son baƙi a gidan shi. Da yamma Amna tana share-sharenta tana mopping ko ina, Ahmad yana kallon ta ta gama sai gunci yake yi yana faman huci. Da abin da take mishi baya gani. Tana gamawa da ciki ta fita compound, kasancewar mai gadi Musa ya tafi ƙauye wajen iyalansa, sai nan da sati 2 ko 3 zai dawo. Duk girman compound ɗin haka ta gyara shi. Ahmad ya fito ya ce sai ta wanke mishi mashin. Haka ta wanke mishi tas. Ta sha wahala, da ƙyar take miƙewa. Yana fitowa ya kalli tayar kawai ya juyo ya kwashe ta da mari a saman idonta wanda yake mata ciwo. Botikin ruwan da ta wanke masa mashin ya ɗauka ya juye mata ruwan a kanta gabaki ɗaya. Amna ta fashe da kuka yo kanta ta matsa gefe. Sai ga Siyama ta shigo da sauri ta ce lafiya Ahmad? Kafin ta rufe baki ya falla wa Siyama nata rabon marin yana cewa ai iska matsiyata. Amma dai ba ku da mutunci ga baki ɗayan ku. Kin wani shigo kina tambaya ta lafiya, ina ruwanki? Duk dukanta da Ahmad ya Amna bata ji haushi ba sama da yanda ya mari Siyama. Mashin ɗinsa ya buga ya fice. Siyama ta fara zuga Amna. Ta ce wallahi ki bar gidan nan Amna, idan ba so kike wata rana a tsinci gawarki ba. Wannan bai da hankali, ƙwaya da giya sun gama da kwakwalwarsa. Tun dare bai miki ba ki bar mishi gida. Gwara ki rasa aurenki akan wannan halin da yake ciki. Auren mai auren wahala, iyayensa suna can sun barki. Idan ya kashe ki ba su da asara, ɗansu yana raye, suna da kuɗi, abin su ke ce a ƙasa. Amna ki kama gaban ki, kin ji na faɗa miki. Amna ta ce momi fa ba haka muka yi da ita ba. Momi ɗin banza, Wallahi ki farka daga mafarkin da kike yi. Amna, ko san shi kike yi ne? Da sauri Amna ta ce, Allah ya kiyaye min tun so wannan mutumin. Siyama ta ji daɗi a ranta ta ce, to ki haɗa kayanki ki tafi gidanku. Na tabbata baba ba zai bari ki dawo ba. Ki fitar da kanki daga wannan masifa. Amna ta ce, gaskiya kika faɗa, na gode Siyama, ke mai ƙauna ta ce. Insha Allah yau a gidanmu zan kwana, bari na haɗa kayana. Idan ya dawo da wuri zan tafi yau. Idan bai dawo ba gobe da sassafe zan tafi. Siyama ta ce, ya fiye miki, ni na tafi. Ta fice abinta. Duk hirar da suke yi Ahmad yana jin su, ashe da ya fita a mashin ta ƙofar mai gadi ya shigo. Da ke ƙofar mai gadi biyu ce, akwai ta ciki akwai ta waje. Dama shi ya gaji da su, so yake ta bar masa gida ya samu freedom, ya gaji da shishigi da take mishi. Ya fi so ta kori kanta da kanta saboda momi kar ta ga laifinsa. Farin ciki ne ya kama shi saboda ta yi sauri ma ta bar masa gidan, sai da ya bari ƙarfe 5 ta yi sai gashi ya dawo gidan. Da fara'a yana ta rera waƙar Bob Marley, yana girgiza kansa yana lumshe ido. Amna tana kicin tana girki, kamshi yana tashi. Ta fito tare da furta, sannu da zuwa. Annurin fuskarsa ne ya gushe, ransa ya dugunzuma ganin ba ta da alamar tafiya. Tsaki ya ja ya waje abinsa, bai dawo ba sai ƙarfe 9. Da zazzaɓi ya dawo da shi. Da zazzaɓi ya dawo gida, tana kallo a falo ta ga ya shigo yana kankama jiki yana rawar sanyi. Da sauri ya fada saman kujera ya dunkule. Amna ta ce, lafiya? Harara ya watsa mata tare da furta, duk ba ke kika jawo ba. Bakin cikin ki ne ya zuba min zazzaɓi. Amna ta ce, auni ce? To da wace ce idan ba ke ba? Kawai kin zo kin tare min fili da faɗin gida. Ba dama na samu freedom na wala ni da gidana. Dariya ta ce, to ya haƙuri. Ba zan haƙura ba sai kin bar gidan nan, cewar Ahmad. Ni kwata-kwata ba ƙaunar ki nake yi ba, san ba ke mun ba. Tsarin zubin ki baki ɗaya bai mun ba. Amna ta ce, dukkan nan nawa wani kyau ne da ke? An faɗa miki kyau nake nema? Idan kyau ne na je na kalli kaina mana, har za ki faɗa min kyau? Dariya ce ta kama Amna, ya ce, ke baki da kunya ko ke tsagera fitsararriya. Idan ba tsaurin ido ba ni za ki kalla ki gaya wa kalmar kyau? Ki tafi gidanku, na gaji da ke. Ina nan daren wallahi baka isa ba, ba inda zan je. Bargo ta miƙe ta je ta kawo tare da lulluɓa masa, ta ce, ko na shigo ciki na jona maka hita ne? Wallahi idan kika shigo bargon nan yau, Allah ne ya san irin dukan tsiyar da zan miki. Ɗauko min magani a ɗaki na da ruwa. Amna ta je ta kawo mishi, ya miƙe ya karɓa ya sha. Ta ce, ko a kira likita ya maka allura ne? Maybe malaria ce. Ni ba a min allura, babu wanda zai saka min wani ƙarfi a jikina. Ina ma likitanci na karanta ko yar hygiene ɗin nan, da wallahi sai na tsira maka allura. Cewar Amna ta furta tana ɗaukan waya ta kira likitan da momi ta haɗa ta da shi wanda yake duba Ahmad. Bayan sun gaisa ta faɗa mishi, a daren ya zo ya duba Ahmad ya rubuta magunguna, ya ce malaria ce. Bayan ya tafi Amna ta aiki Musa ya siyo magunguna. Jikin shi da sauƙi ta haɗo mishi kuskus wacce ta yi mishi miyar kwai ta kawo, ya karɓa ya ci, ba laifi. Ta bashi magungunan ta ce ya sha, ya ce ba zan sha ba sai ki ɗura min ta ƙarfi kin ji. Amna ta ce okay, saboda ba ƙwayar maye ba ce ba ko? Ya ce i, ai wanda baya shan kayan maye ya bar daɗi, ya furta. Zan faɗa wa momi, Allah gwara ka karɓa ka sha. Ki faɗa mata mana, tsoro nake ji. Ke baki ga ba wanda yake faɗa min na ji? Na gani, amma na Allah karɓa ka sha. Da ƙyar ya karɓa ya sha, ya ce gobe ba zai sha ba, ya tashi ya koma ɗakinsa. Kwana 3 Amna tana fama da shi. Da ƙyar ta samu ya gama shanye maganin kuma ya warke tas. Siyama ce ta kwaɗa sallama tare da shigowa ta iske su Mashakur a falo lokacin Amna tana bedroom tana bacci. Ko neman ta bata yi ba, ta zauna wajen Gibson ta kalle su har Ahmad wanda yake latsa waya. Ta kalli kayan mayan ta ce, gaskiya kuna burge ni wallahi, musamman idan na kalli giyar nan da ke cikin zindimemiyar kwalbar nan. Ina so in ga ana ɗaga ta ana sha. Burge ni yake yi. Suka kwashe da dariya banda Ahmad. Gibson ya ce, ka ji fa wani irin abu, wai ta abun burge ta yake yi. Siyama ta ji daɗi ta ce, to ai ni gaskiya na faɗa. Ta ce, ni ko mijina na ga yana ɗaga kwalba yana sha ba zan damu ba, sai dai ma na taya shi. Mashakur ne ya ce, baki da hankali, mu ko mu so muke mu ga mun daina sha, amma ke kina mace kina wani iya ne.
Siyama ta ji haushi a ranta ganin bata burge su ba, sai ta tashi za ta haura sama wajen Amna. Ahmad ya daka mata uwar tsawa ya ce, "Idan baki bar gidan nan ba, wallahi na tashi sai na ci mutuncinki." Ya kwa miƙe a zabure yana cewa, "Saman na ubanki ne ko da kwandalar ubanki aka gina gidan da har zaki kallar min sirrin ɗakuna? Shegiya da kanki kamar butar shayi." Da gudu ta yi hanyar waje. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.